بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 11 ga watan Jumada Thaniya 1435, wace ta daidai da 11 ga watan Abrilu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu Shi'a Lithnai Ashariya. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa falle na 42, inda muka tsaya a cikin kan tambaya ta 9: yaya koko menene matsayin malaman Shi'a game da maganan sauyi da ƙari da canji da jirkici a cikin Alƙur'ani? Sai muka ce sun yadda akan cewa Alƙur'ani akwai ragi, akwai ƙari, akwai sauyi. Har muka karanto wani harafi na Ali ibn Ibrahim al-Qummi, wanda ya mutu a shekara ta 307. Daga cikin abin da ya ce, falƙur'anu minhu nasikh wa minhu mansukh. Alƙur'ani cikinsa akwai abin da ya share, akwai kuma wanda aka share. Har muka kai inda yake cewa wa minhu harfun makana harf wa minhu muharraf wa minhu ala khilafi ma anzala Allah. Daga cikin Alƙur'ani akwai inda aka ɗaura wani harafi a madadin wani. Daga cikin Alƙur'ani akwai inda aka sauya shi a jirkice. Sannan daga cikin Alƙur'ani akwai saɓanin abin da Allah ya saukar. Ina fata muna fahimta. To sai wani muka ce ƙila yana iya ce maka ai kuma in maganan nasikh ne, ai an samu cikin Bukhari rahmatullahi alai, an samu cikin Muslim rahimahullah, an samu cikin kaza da kaza. Da an ce ayar ga yadda ake karanta ta, sannan kuma yanzu ba haka take cikin Alƙur'ani ba. Sai muka ce to akwai bambanci tsakanin da'awanmu da ta Shi'a. Da'awarmu mu muna ƙoƙarin tabbatar da abin da Alƙur'ani ya tabbatar da nassin Ƙur'ani. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba za mu tafi da wata aya ba ko kuma mu mantar da mutane ita, face sai mun zo da irinta ko wacce tafi ta alkhairi. Ashe ko inda ba abu ba ne wanda zai yiwu, da Allah subhanahu wata'ala bai ambato wannan ba. Sannan ya tabbata a cikin sahih, ma'ana hadisin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya yi sallah, sai akwai wata aya sai aka mantar da shi ita. Wasu daga cikin sahabbai sai suka ce da shi radiyallahu anhum, ya Rasulallah, shin wannan ayan an kankare ta ne ko mantuwa kai? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce ai ban ma san na tsallake ta ba. Ashe kaga da wannan mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Ƙur'ani kuma ya mantar da mutane shi da nassin Ƙur'ani. Wa imma yunsiyannaka shaytanu ba'da dhikra fala taq'ud ma'al qaumi zalimin.
In shaidani ya mantar da kai bayan ambato, to kar ka zauna tare da mutane azzalibai. Kaga ashe Allah na iya saukar da Qur'ani subhanahu ta'ala ya tabbatar wa da wanda ya so shi, sannan kuma ya tafi da abin da ya so. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit. Allah yana kankare abin da ya so kuma ya tabbatar da wanda ya so. Wa indahu ummul kitab, uwan littafi gaba ɗaya a wurinsa yake subhanahu wa ta'ala. To amma da awai shi'a, kamar yadda muke cewa ku riƙe ƙa'idan nan, alƙarina tuhaddidu siyaq. Da'iman dalili shi ke iya sa a fahimci maganar mutum. Mu da muka kawo wannan dukkan littattafanmu gaba ɗaya na sunna da aka ce ai da ayar ga yadda take ko tsawonta ya kai kaza, babu wani littafi guda ɗaya na sunna wanda ya ce maka ga mutanen da suka sauya ko kuma suka share ko kuma suka goge. An fahimci bambancin da'awan? To amma su aurensu sai suka ce a'a, sahabbai abin da ya daɗaɗa masu sai suka bar shi, sannan abin da ya musguna musu sai suka share. Ya zo a cikin ɗaya daga cikin littattafansu, yana ga kamar Alburhan ne na Bahrani, yana cewa ai ba komai ya sa sahabbai suka tabbatar da sunan Abu Lahab a cikin Alkur'ani ba face don su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ai shi kawu yake ga Annabi, don haka sai suka tabbatar da sunansa don su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shin Annabi ya sauka Qur'ani, Annabi ya rasu, Qur'ani ya gama cika ko bai gama cika ba? To sannan Annabi na raye aka ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ko sai bayan da ya rasu? Yana raye ta sauka ko? To wa yake da daman da zai iya sauya ya canza wani abu ko ya saka wani abu? To amma wannan magana ta tabbata ɗaya daga cikin tafsiransu. To ashe kenan kun ga da'awoyin guda biyu suna da bambanci, da parallel, hannun riga suke. Mu muna cewa Alƙur'ani na Allah ne, yakan saukar da shi ya tafi da shi, amma su abin da suke cewa sahabbai sun tabbatar da abin da ya musu daɗi suka share abin da ya musguna masu. An gane? Kuma daga maganganun malamansu za mu iya gane wannan. Mu koma cikin karatu. Ila an qala Ali ibn Ibrahim al-Qummi, gashi nan zai fara buga misali a cikin Alƙur'ani da ayoyin da aka sauya da wanda aka share da wanda aka ƙara da wanda aka rage. Ila an qala, har inda yake cewa wa amma ma huwa muharrafun min, amma daga cikin abin da aka sauya daga Alƙur'ani, fa huwa qawlu, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, lakin Allah yashhadu bima anzala ilaik, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana shaida abin da ya saukar zuwa gare ka. Fi Ali, a cikin Ali, anzalahu bi ilmi, ya saukar da shi da iliminsa, wal mala'ikatu yashhadun, su ma mala'iku suna shaida abin da aka saukar a cikin Ali. Amma yanzu ayar da take wurin mu a rubuce ya take? Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilaik anzalahu bi ilmi. To da'awa bambancin mu da su, su suna cewa sahabbai su ne suka share wannan lafazin na Ali. Muna fahimta? Mu ko muna cewa Allah subhanahu ta'ala shi ya saukar da abinsa kuma sannan ya ɗauki abinsa. An gane bambancin da'awa? Wa qawlu, da kuma faɗinsa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fi Ali. Ya kai Annabi alaihi salatu wasalam, ka isar da abin da aka saukan maka daga mahaliccinka cikin Aliyu radiyallahu an. Wa in lam taf'al, in ko baka isar ba, fama ballagta risalata, to baka isar da saƙon da aka ɗaura maka ba. Haka wannan aya take a wurin ku a rubuce? Yaya take? Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To su sai suka ce a'a, wai sahabbai radiyallahu anhum saboda ƙin Aliyu yasa suka share. Sannan yadda zaka gane da'awar tamu da tasu ba ɗaya bace, za mu karanto gaba kaɗan. Suna cewa Lallai Alƙur'ani ya koka da aikin fasikai, fajirai, kafirai cewa sun canza shi. Kenan su suna da awan suwa suka canza Alƙur'ani? Sahabbai radiyallahu anhu. Mu kuma muna da awan wane ne ya tafi da abinsa? Allah subhanahu wa ta'ala. An gane bambanci? Wa qawlu, da faɗinsa, wannan wai duk yana ɗaya daga cikin abin da aka sauya. Innal ladhina kafaru wa zalamu ala Muhammadin haqqahum lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Lallai waɗanda suka kafirci suka zalunci mutanen gidan Annabi Muhammad haƙƙinsu alaihi salatu wassalam, Allah bai zamo mai musu gafara ba, sannan ba zai shiryar da su hanya ba. Haka take a wurinku? Kaga ba haka take ba. Yaya take? Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Haka take a wurin mu. Wa qawlu, wannan duk shi Ali ibn Ibrahim yana ƙoƙarin buga misali da ayoyin wai da sahabbai suka jirkita. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum ayya munqalabin yanqalibun. Da sannu waɗanda suka zalunci mutanen gidan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam haƙoƙinsu, za su san wace majuya za su juya zuwa gare ta. Haka take a wurinku? Yaya take a wurinku? Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. To yanzu babban al'amari, sahabban nan radiyallahu anhum, kamar yadda 'yan Shi'a suke cewa su suka jirkita Alƙur'ani. An fahimta? Wane ne na farkon khalifofi? Radiyallahu an. Sannan waye biye masa? Radiyallahu an. Sannan waye biye masa? Radiyallahu an. Wane ne zo a ƙarshe? To kamata ya shi tunda sun canza ya kawo ya tabbatar da asalin Ƙur'ani. Ana fahimta? Idan ko kace a'a, ai bai canza ba, ya bi su akan ɓannansu, to shi ma sai Allah ya kama shi, saboda ya ga ɓanna bai canza ba. Allah subhanahu wata'ala kuma na cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilu. Idan ko kace a'a, ai ba zai yiwu ba, to in dai har muqaddimatan lam taslami al-muqaddimatan lan taslama natija. In muqaddimomi guda biyu ba su ingantu ba, to natijan ma ba za ta inganta ba. Don fa in turid tarkibahu farakiba muqaddimatihi ala ma wajaba wa rattibi muqaddimati wanzura sahihaha min fasidin mukhtabira fa inna lazim al muqaddimat bihasab al muqaddimati at. Daiman wannan ilmi ne na mantiq. Idan aka samu muqaddimomi guda biyu, sughra da kubra, wacce a cikinsu akwai haddul asghar, can kuma akwai haddul akbar, sannan bainahuma al mukarrar shine haddul awsat. Idan kana so natija ta kasance salima, labudda an taslama al-muqaddimatan, dole sughra da kubra ta kasance masu lafiya, sannan natija ma ta kasance mai lafiya. Amma idan muqaddima sughra da kubra ba su zamo da lafiya ba, la shakka natijar ma ba za ta zamo da lafiya ba. Muqaddimatan din su ne kamar haka: ko dai ka ce Aliyu radiyallahu an ya san Alqur'ani sahihai bai zo da shi ba, wanda abu ne kuma ba zai yiwu ba domin ya ha'inci al'umma. Ko kuma ka ce a'a, bai san da Alƙur'anin sahihi ba, shi ma ba zai yiwu ba domin Aliyu radiyallahu an yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba wurin masana Alƙur'ani. To wani abu ne zai yiwu a ciki? Bai san sahihin Alƙur'ani ba, ba abu ba ne wanda zai yiwu. A ya sani ba zai canza ba, ba abu ba ne wanda zai yiwu. To wanne ne kenan zai inganta? Kenan tunda muqaddimatani ɗin nan ba su inganta ba, natijar ma ba za ta inganta ba. An fahimci wannan magana? Wa mithluhu kathir. Mala ce wa qawlu, haka kuma da faɗin sa, walau tara alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum fi ghamaratil maut. Da zaka ga waɗanda suka zalunci alayen Muhammad alaihi salatu wassalam haƙoƙinsu a cikin ɗimuwa irin ta mutuwa. Wannan haka take a wurinku? Ba haka take ba. Yaya taku take?
Walau tara alladhina zalamu fi ghamaratil maut, ko kaga haka take. Amma duk waɗannan abubuwa ala Muhammadin haqqahum, shi Ali ibn Ibrahim yana ikirarin cewa sahabbai su ne suka canza waɗannan abubuwa. Kai hasali abin da suke cewa ma, inda kaji an ambaci azzalimai ko kafirai ko mushrikai, to ba da wasu ake ba sai dai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da su ake yi a cewa 'yan Shi'a. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a waɗanda suka tafi akan Ƙur'ani bai cika ba, Muhammad ibn al-Hasan as-Saffar, wanda ya mutu a shekara ta 290. Wa min zalika qawlu, yana ɗaya daga cikin faɗinsa, qala Abu Ja'far alaihi salam, Abu Ja'far ya ce, qala ya ce, amma kitaballahi fa harrafu, amma kaga littafin Allah sun jirkita shi. Suwaye suka jirkita? Sahabbai a cewan suwaye? Amma kaga mu da a wadda muke cewa nasikh da mansukh yin wane ne? Kun gane bambancin da'awa? Dan kada wani ya kawo muku ruɗaɗɗen al'amura. Babu wani malamin sunna guda ɗaya wanda ya taɓa cewa sahabbai sun jirkita alƙur'ani. Ko da an ce maka akwai wata sura ta kai tsawon Baƙara, aka wayi gari ba a same ta ba, to wannan duk muna cewa mu a wurin mu yin wane ne? To amma su cewa suke sahabbai sun jirkita alƙur'ani. In sahabbai za su jirkita ƙur'ani, ai kaga ƙur'ani ya wayi gari bai da immunity, bai da garkuwa. Wa amma al-ka'bata fahaddamu, amma Ka'aba sun rugurguza ta. Wa amma al-itra, amma mutanen gidan Annabi alaihi salatu wasalam, faqatalu, sun kashe su. Wa kullu wada'i illahi faqad tabarrau, sannan dukkanin amanar Allah wacce Allah subhanahu ta'ala ya ajiye, sun barrantu daga gare ta, sun ajiye ta, sun watsa. Wannan magana ta zuwa cikin Basairud Darajat, babi na biyu, fasali na 296, babun fi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi inni tarikun fikum mustaqalain kitab Allah wa ahla baiti. A ƙarƙashin wannan magana, wato shi Muhammad bin Hassan as-Saffar yayi wannan magana. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a waɗanda suke da tunani suka tafi akan cewa Alƙur'ani bai cika ba, shaykhu shuyukhil madhhab shi'i, malamin malaman Shi'a, Sa'ad ibn Abdullah al-Qummi, shine Sa'ad ibn Abdullah al-Qummi, wanda ya mutu a shekara ta 301. Wa min zalika qawlu, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya ce game da Qur'ani, babu tahrif, babin da zai maka bayanin jirkita, fil ayati allati hiya khilafu ma anzala Allahu azza wa jal, a cikin ayoyin da saɓanin abin da Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar. Mimma rawahu mashayikhuna rahmatullahi alaihim anil ulama, cikin abin da malamanmu suka rawaito su ma daga malamansu, min ali Muhammadin, daga alaye, wato mutanen gidan Annabi Muhammad salawatullahi alaihi wa alaihim. Kaga ashe kenan abin da shi Sa'ad bin Abdullahi al-Qummi yake so ya tabbatar, shi ma maganan ya ji ta ne daga wurin su wane ne? Malamansa. Su kuma malamansa sun ji daga wurin su wane ne? Malamansa, har dai can wai zuwa ga limamai. To shin idan ana magana, misali aka zo za a yi dara, wace ce ake fitarwa? Akan fidda uwa. Idan za a saurari magana a cikin ainihin mazhabar mutane, za a saurari maganan shaikhin mazhaban ne ko muridin mazhaba? Shaikhi. Kaga abin da shehi ya faɗa da shi za a gina mazhaba. Amma shi muridi ai bai ma kai matsayin da zai yi magana ba. Tun daga malamai, in ana dara akan fidda uwa, in an zo neman asali uba ake nema. An fahimci wannan? In an ce wane ne malamin ka, zaka ce ga inda na rakito. To kai da kake ta ina ne har kake da abun faɗa? Bayan ga malaman da suka zo a ƙarni na biyu, na uku, duk sun tabbatar da cewa ƙur'anin nan bai cika ba.
Wa yake da wani bahasi da zai kawo don cewa ƙur'anin ya cika? Muna fahimta? Kuma khairu dalil, yadda na faɗa, ku lura, babban dalilin da za ku gane 'yan Shi'a ba su ɗauki ƙur'ani a bakin komai ba, ka duba duk malamansu gaba ɗaya ba su iya kawo aya su dire, sai dai ya cizge wani abu daga kwiɓin aya, saboda wasu ɗauki ƙur'ani a bakin komai ba. Sannan Muhammad Bayyumi, wanda ya rubuta a ƙa'idu Shi'a da kuma haƙiƙatu Shi'a, ya tafi ƙasar Iran, yake cewa sai na ga masallatai mu'attala, ba a sallah, Alƙur'ani an yasar da shi. Yace za ka samu mutum dattijo a Iran bai iya karatun ƙur'ani ba, bai iya karatun Alƙur'ani ba, saboda ba a nuna musu muhimmancinsa ba, an nuna musu ma ƙur'anin bai cika ba. Muna fahimta? Kuma ka duba da kyau ka gani. Akwai wanda na ji yana karanta aya, wai menene asa rabbuhu, ba wannan ayan ba, menene, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahira. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahira. Kai ya take a wurinka? Na'am. To haka zaka ta jin waɗannan abubuwa, saboda ƙur'anin ba shi da muhimmanci a wurinsu, ba su ma yadda da shi ba. To daga baya baya ne in mutum zai yi bahasi sai ya damu ya ɗauki ƙur'anin ya taƙwami ya kai ya juyo, saboda dai ya samu ya ɗan tsira da mutuncinsa, dan ya san ana sauraren shi. Mu koma kan karatu. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a waɗanda suka tafi akan Qur'ani bai cika ba, Muhammad ibn Mas'ud al-Ayyashi, ya mutu a shekara ta 320. Wa min zalika qawlu, daga cikin irin wannan ga faɗin sa, an Abi Ja'far alaihi salam qala, wa Abu Ja'far ya ce, laula annahu zida fi kitabillahi wa nuqisa min, idan bacin maɓannata sun ƙara wani abu a cikin Alƙur'ani sannan suka rage, ma khafiya haqquna ala hija, da haƙƙin mu da ba zai ɓoyu akan ma'abucin hankali ba, da sai ka samu an ambato mu da sunaye. To yanzu nan su wane ne suka rage, su wane ne suka ƙara? Shin wannan da'awa ta yi kama da wacce muke magana akan ta? Mu mun ce Allah ne mai abin kuma shi ne mai dole, ya saukar da abinsa ya ɗauke. Kai ka ce a'a, ya saukar amma wasu mutane sun sauya. Kaga wannan ma akwai jifa da naƙasu ga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, domin kana so ka ce Allah ba shi da iko, tunda har zai saukar da abu wasu su jirkita, kuma addini ne yake so ya kafa mutane a kansa, ya umurce su da shi, amma kuma wasu mutane suka jirkita kuma bai kama su ba, bai musu wani abu ba, to ka nuna Allah ma bai da iko, ya zan billah. Muna fahimta? Wa minhum, daga cikin su, shaykhuhum Muhammad ibn Yaqub bin Ishaq al-Kulaini ar-Razi. Akwai Muhammad bin Yaqub bin Ishaq, shine ma abocin menene? Al-Kafi, wanda ya mutu a shekara ta 328. Wa min zalika qawlu, daga cikin wannan akwai faɗin sa, an Abi Abdullahi alaihi salam qal, wai daga Abu Abdullahi ya ce, innal qur'ana alladhi jaa bihi Jibra'il, lallai qur'anin da mala'ika Jibrilu ya zo da shi alaihi salatu wassalam, ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa ga annabi, 17,000 aya, ya ƙunshi ayoyi 17,000. Amma sai ya zanto wai azzalimai a cewansu, kamar yadda za mu karanto a gaba, su suka ɗaɗɗauki abin da bai musu daɗi ba. Ƙur'ani dukkaninsa gaba ɗaya aya ne 6,200 da ɗauriya akan auren malamai. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a waɗanda suka tafi akan Ƙur'ani bai cika ba, Ali ibn Ahmad Abul Qasim al-Kufi, ya mutu a shekara ta 352. Shahida bi ijma'i shi'ati, Ala alqawl bit tahrif, ya shaida da tattaruwan 'yan Shi'a, shi wannan malami, akan cewa ƙur'anin nan dai an jirkita shi gaba ɗaya. To amma sai mai tambaya ya tambaya, to ya za mu yi? Sai ce ku ta amfani da shi akan lalura kafin sahihin ƙur'anin ya sauka. Kaga wannan shi ke daɗa bambanta da awa tsakaninmu da su, dan mu ba mu taɓa ƙudurin wani ƙur'ani zai sauka ba koma bayan wannan. Amma su don ka gane cewa aƙidar ce tasu, an ce wai a ta haƙuri a yi ta sallah ma irin tamu, a ta karatun wannan ƙur'anin kafin Mahdi ya saukar da sahihin ƙur'ani. A lokacin fa da Mahadin zai sauka, in ma har zai sauka, wanda yake cikin kwazazzabo cikin Kurfi can ya ɓoye, in ma har zai saukan da wahala ka samu wani a cikin mu a nan a raye. To shin ma'anan maganan kenan wanda ya mutu Mahadi bai sauka ba ya mutu ba kan musulunci ba, tunda ba ainihin abin da aka riƙe na shari'a? Ko a'a, ya tafi amma akan lalura, kuma lalura ai ba uzuri ba ne, wala yu'zanu lahum fa ya'tadiru, ba wanda za a baiwa dama bare ya kawo hanzari. Kuna fahimta malamai? Yace gashi ma'a ijma'i ahli alqiblati wal athar, wai malaman alqibla da kuma hadisai duk sun tattaru, min al-khass wal 'am, daga malamai da kuma gamayyan ma mutane na 'yan Shi'a, anna hadha alladhi fi aidi an-nas min al-Qur'an, wannan abu da ke hannun mutane a yanzu na Alqur'ani, laisa huwa alqur'ana kulla, ba dukkaninsa ba ne Alqur'ani. Wa annahu qad dhahaba min alqur'ani ma laysa huwa fi aidin nas, sannan kuma haƙiƙa abin da bai hannun mutane yanzu na Qur'ani ya riga ya tafi. Muna fahimta? Wa hadha mimma alhaqahu ma qulna, wannan shine yake riskar da abin da muka faɗa, annahu kana fi tilka as-suhuf shay'un min al-Qur'an, cewa a cikin waɗannan takaddu akwai wani abu na cikin Alƙur'ani karihahu Usman, Usmanu ya kyamaci waɗannan ayoyin radiyallahu an, da ya kyamaci ayoyin baya so a tabbatar da su, fa'azalahu min aidin nas, sai ya gusar da waɗannan ayoyin daga hannayen mutane. Yanzu da awanmu da ta Shi'a ta fito ƙarar, jama'a an fahimce ta? Yawa, da awanmu nasikh da mansukh yin Allah ne subhanahu wa ta'ala, amma da awasu sahabbai su suka yi tamfarin, suka jikita Alqur'ani. An gane? To in waɗannan sahabbai za su yi waɗannan abubuwa a cikin Alƙur'ani kuma Allah ya bar su, ai ka jingina rashin iko zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan sahabbai za su yi irin wannan abu sannan Annabi ya ja su a jiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah ya san halayyansu ya bar su. To ina zaka ce da faɗin Allah wallahu ya asimuka minan nas, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka daga mutane. Ashe in har waɗannan mutane suna tattare da shi kuma bai samu garkuwa ta Allah ba subhanahu wa ta'ala, ya nuna cewa wannan aya akwai sauyi a cikinta. Wa minhum, daga cikin malamansu akwai Furat bin Ibrahim al-Kufi. Malam Furat bin Ibrahim mutumin Kufa, ya mutu a shekara ta 352. Wa min dhalika maftarahu ala Abi Ja'far al-Baqir, daga cikin maganganunsa akwai abin da ya kago daga Abu Ja'far rahimahullah, annahu qala wa hasha, wai Abu Ja'far ya ce, kuma ba zai yiwu ya faɗi wannan magana ba, ya ce nazala Jibra'ilu alaihi salam bi hadhihi al-ayati hakaza. Jibrilu ya sako da wannan aya alaihi salatu wassalam kamar haka: bi sama ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghya. Tur da abin da suka siya ko kuma suka zaɓa makawunansu na kafircewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar don zalunci fi Ali, a cikin Ali radiyallahu an. Naku cikin Qur'ani akwai Ali? Wannan ya zo a cikin tafsir Furat al-Kufi, sahifa fallaina 60, suratul Baqara. Wa minhum, kai daga cikin malaman Shi'a, Waɗanda suka tafi akan Alƙur'ani bai cika ba, an sauya, an jirkita, an ƙara, an rage. Muhammad bin Ibrahim an-Nu'mani ya mutu a shekara ta 380. Wa min dhalika maftara, yana daga cikin abin da ya ƙago, anil Asbagh bin Nubata, daga Asbagh bin Nubata qala, ya ce: sami'tu Aliyan alaihi salamu yaqul, naji Aliyu yana cewa, ka'anni bil ajam, kamar kai ka ce gani ga waɗanda ba Larabawa ba, fasatituhum jam'u fistat, wato shimfiɗinsu, fi masjidil Kufa, za su shimfiɗa a masallacin Kufa, yu'allimuna an-nasa al-Qur'ana kama unzil, za su karantar da mutane Alƙur'ani kamar yadda aka saukar. Ana jin wannan magana? Kenan wanda ke hannun mutane a lokacin da Aliyu ke wannan magana radiyallahu an ba kamar yadda aka yi menene ba. To anan kai ka ɗauki wannan magana ka jingina ta ga Aliyu radiyallahu an, wallahi ka naƙasa limamin ka na farko, saboda duk jarinta dai ta ƙare wurin Aliyu radiyallahu an. Sannan shi yana jira har sai waɗanda ba Larabawa ba su ne za su zo su karantar da mutane Alƙur'ani sahihin karatu, kuma shi mai ya tsayayi. Kuna fahimta malamai? Sai yake cewa: qultu ya amiral mu'minin, sai na ce, in ji Ibn Nubata, ya kai amiral mu'minin, awalaysa huwa kama unzil, yanzu wanda ke hannunmu ba kamar yadda ya sauka ba ne? Faƙala, sai ce: la, ba kamar yadda ya sauka ba ne. Mu'ya minhu 70 min Quraishin bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim. Shi wannan Ƙur'anin da kake gani yanzu ba yadda ya sauka ba ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ba, domin an share sunayen mutane 70 daga cikin Ƙuraishawa, da sunansu da kuma sunayen iyayensu. Wa ma turika Abu Lahab, ba kuma yasa aka bar ambaton Abu Lahab ba, illa izra'an ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li'annahu ammu. Ba komai yasa aka bar sunan Abu Lahab ba sai dan tozarci ga Annabi alaihi salatu wasalam, domin Abu Lahab kawu yake a wurin Annabi alaihi salatu wasalam. An fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Al-Ghaiba li Muhammad bin Ibrahim an-Nu'mani, yana ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Kulaini, ya faɗi wannan magana a sahifa ta 333. Kenan ma'anan maganan, sahabbai ne suka ga cewa an ambaci sunansu, sunayensu da na iyayensu, akwai fallasa a cewan 'yan Shi'a akan waɗannan abu, sai suka sanya hannaye suka share suka yi biris, sannan suka bar sunan Abu Lahab domin su musguna wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka koma baya kaɗan, Suratul Masad ko kuma Suratul Lahab, a ina ta sauka malamai? Na a Makka. In an ce sura makkiya, akwai ra'ayoyin malamai guda uku: ko dai ma nazala qabla al-hijra, abin da ya sauka kafin hijira, ko kuma ma nazala yukhatibu ahla Makka, surar da ta sauka tana magana da mutanen Makka, ko kuma nazala bi Makka, abin da ya sauka a Makka. Ra'ayoyi guda uku na malamai. Amma al-asah, magana ingantacciya, ma nazala qabla al-hijra, abin da ya sauka kafin hijira, ko kuma suka ce a'a, ma nazala bi Makka, abin da ya sauka a Makka shi ake ce da shi makkiya. Muna fahimta? To wannan sura tana da ayoyi guda nawa? Na tana da ayoyi guda biyar. Tana da ayoyi guda biyar. Muna fahimta? To ina son in sani, ta sauka ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko Annabi na raye surar ta sauka? To kaga duk wanda zai ɗauki wannan magana ta 'yan Shi'a ya ce ai wai sahabbai sun bar sunan Abu Lahabi domin su tozartar da Annabi alaihi salatu wasalam, ya jahilci Alƙur'ani, bai kuma san mu'jiza Alƙur'ani ba. A lokacin da wannan sura ta sauka, matar Abu Abu Lahab ana kiranta Ummu Jamil. Ummu Jamil sunanta kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda Allah yana nufin ya nuna ma Abu Lahab mu'jizan Qur'ani, ya sauka ya ba shi labarin da kai da matarka duk 'yan wuta ne. Annabin na raye, alaihi salatu wasalam. To kamata yayi da Qur'ani ƙarya ne, Abu Lahab ya kamata ya ce to tunda Muhammad ya faɗi wannan magana, alaihi salatu wasalam, ya kamata in yi kaman burin burin kanka da borin gyada, ni ma in ce na shiga musuluncin ko dan ma in ƙaryata annabi, alaihi salatu wasalam. Ba haka ya kamata ya ba? Tunda an baka bishara, an gaya maka makomarka, kuma shi wanda ya faɗa yana raye, kai ma kana nan. To amma bai yi wannan ba. Kaga wannan shi ke tabbatar mana da mu'jiza ta Alqur'ani. To ashe ko tunda wannan da bakin annabi ya sauka, alaihi salatu wasalam, tabbat yada abi lahabin wa tab, da sunansa, wa imra'atu can gaba kaɗan, hammalatal hatab fi jidiha hablum min Masad, da shi da matarsa. Annabin a bakinsa ya sauka. To ta ina ne aka samo kafar da za a ce wai sahabbai sun, ma'ana in ka ce haka kenan wani abu ne wanda a lokacin annabi ba shi, su sai suka yi haɗaka aka sanya shi. Malamai, kuna fahimta? To mu koma kan karatu. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a waɗanda suka tafi akan cewa Ƙur'anin nan dai bai cika ba, shaykhuhum Muhammadun Nu'man. Akwai malamin su Muhammadun Nu'man al-mulaqab bil Mufid, wanda ake masa laqabi da Mufid. Muna fahimta? Ya mutu a shekara ta 413. Sajjala fi kitabi, ya rubuta a cikin littafinsa Awailul Maqalat, sunan littafin kenan, sahifa falle na 46, yana cewa ijma'a shuyukh shi'ati ala hadha al-kufr, ya tabbatar da gamayyan malaman Shi'a da tattaruwansu akan wannan kafirci. Faqal, sai ya ce wattafaqatil imamiyya, 'yan Shi'a imamiyya masu bin mazhaban limamai 12 sun tattaru ala anna a'immatad dalal, cewa jagororin bata, su ake nufi da wannan? Radiyallahu anhu, khalafu fi kathirin min ta'lifil Qur'an, sun saba a cikin da yawa daga cikin rubutun Alqur'ani, adalu fi, suka karkace a cikinsa, an mujibit tanzil, daga abin da ya wajaba akan saukansa, wa sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan suka bar sunnar annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In ji wa yake wannan magana? In ji al-Mufid. Wa ajma'atil mu'tazila, mu'tazilawa sun yi haɗaka, wal khawarij, da khawarijawa, wa Zaidiyya, da wata ƙungiya daga cikin 'yan Shi'a, wal murji'a, da murji'awa masu cewa duk abin da ya sami bawa shi ya jiyo, wa ashabul hadis, da kuma ma'abuta hadisi, ala khilafil imamiyya, duk sun tattaru akan saɓanin mazhaba ta 'yan Shi'a fi jami'i ma adadna, a cikin dukkanin abin da muka lissafo gaba ɗaya. Su waɗannan mutane ba su tafi matafiya irin ta 'yan Shi'a ba. Menene matafiya irin ta 'yan Shi'a? Shine Alƙur'ani bai cika ba, Alƙur'ani an ƙara, Alƙur'ani an sauya, Alƙur'ani an rage, Alƙur'ani an jirkita sa. Ka fa sani, duk da kasantuwan waɗannan mazhabobin su ma suna da aƙidu irin nasu wanda ba Islama ba, amma kaji har duk da haka shi Al-Mufid yake cewa su waɗannan mutane sun saba mana, dan mu aqidar mu rashin yadda da Alƙur'ani. An fahimta? Waftara fi kitabihi Irshad qawla, sannan ya ƙago a cikin wani littafi nasa mai suna Irshad, yana cewa an Abi Ja'far alaihi salam annahu qala, daga Abu Ja'far ya ce idza qama qa'imu ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mai tsayuwa daga cikin mutanen Muhammad ya tsayu, shine wane ne kenan? Mahadi. Daraba fasatita liman yu'allimu an-nas al-Qur'an, zai kakkafa tantuna, shimfiɗu ga mutumin da zai karantar da mutane Alqur'ani, Alama anzalallahu azza wa jal, akan irin yadda Allah ya saukar da shi. Kaga da awanmu tsakaninmu da Shi'a ta sake fitowa ƙarara. Kaga su suna da tunanin Ƙur'ani sahihi zai zo daga baya, amma mu babu wani malamin sunna da yake da wannan tunani. In kuma akwai shi, a fito maka da shi. Amma mu gashi mun fito musu nasu tunanin. Muna fahimta? Fa as'abu ma yakunu alayya min hafazati al-yawm li'annahu yukhalifu fihi at-ta'lif. Sai yake cewa mafi tsananin abin da zai kasance a gare ni yau shine hadda, saboda alƙur'anin yanzu ɗinnan ya saba ma yadda aka saukar. Shi yasa ni bana iya haddansa ma, saboda ba magana Allah bace cikakkiya. Ma'anan magana kenan. Abin da yake bani wahala in ji sa ba wani abu ba ne haddan alƙur'ani, saboda ba yadda aka saukar da shi ya sauka ba. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a waɗanda suka tafi akan alƙur'ani bai cika ba, wancan magana ta zo a cikin Kitabul Irshad, sahifa falle ta 366, fi dhikr qiyamil qa'im ajjala Allahu faraja. Wai a cikin ambato tashin mai tsayuwa shine ainihin Mahadi, sai suna ce ajjala Allahu faraja, wato Allah ya gaggauto da fito da shi, wai sun yarda da shi. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a akan waɗanda suka tafi, cikin waɗanda suka tafi akan Qur'ani bai cika ba, akwai At-Tabarisi sahibul Ihtijaj, ma abocin wani littafi ana kiran shi al-Ihtijaj. Muna fahimta? Wanda ke son wannan magana da za mu karanto sai ya koma cikin Ihtijaj, babi na farko, wato fasali na 156, jam'uhu alaihi salam lil Qur'an, wato tarawar Aliyu ga Alqur'ani. Wa minhum, daga cikin malaman Shi'a cikin waɗanda suka tafi akan Ƙur'anin nan fa bai cika ba, akwai Ni'matullahi Aljazairi, ma'abucin Al'anwarun Nu'maniyya, wanda shi ya ma yi bayani tsakaninmu da shi. A cikin Al'anwarun Nu'maniyya ɗin nan nasa yana cewa ba za mu bauci Allahn da Muhammadu ba ne manzonsa, ba kuma za mu yadda da manzon da Abubakar ba ne khalifa a bayansa. Mu ɗin nan ba ruwanmu da wannan Allah, ba ruwanmu da wannan manzo. A cikin Al'anwarun Nu'maniyya. Sannan kuma shi ma Khomeini ya jaddada makamanciyar wannan magana a cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya. Muna fahimta? To sai ka gaya mani ta ina ne muka haɗu? Babu ta inda muka haɗu. Tunda su sun ce ba su yadda da Allah da annabi ba ne manzonsa. Allah yana da wani cikamakin annaba koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da khalifa na dama koma bayan Abubakar. To ka gaya mun ta ina ne wannan? Shi ake ce qiyasun ma'a alfi fariq. Qiyasi ne wanda dubbun dubata ba zai ma haɗu ba, saboda abu ne wanda ba zai canza ba. Ka taɓa gani mutumin da zai iya dawo da jiya yau? Ka nuna mani mutumin da zai iya gaggauto da gobe ta zo ta zama yau. To abu ne mustahil, tunda wannan abu ne wa kana amrullahi qadaran maqdura, an riga an hukunta haka, ga manzo ga sahibinsa. To kace aka kai baka yadda, to yaushe ne zaka imani? Kaga ba ranar imanin ke. Muna fahimta? Haisu qal, yana cewa روى أصحابنا ومشايخنا في كتب الأصول من الحديث وغيرها أخبارا كثيرة. Ma'abutanmu da kuma malamanmu sun rubuto a cikin littattafai na usuli daga hadisi da waninsa, hadisai da yawa, balagat haddat tawatur. Gashi abin da ke cewa hadisan sun kai iyaka na yastahilu an yatawata annasu ala al-kadhibi alaiha, bai yiwuwa mutane a ce sun yi gamayya sun yi ƙarya. Shine mutawatir, hadisin da riwaya ta bibiyi juna, ko mustafiq, wanda ya bubbugo ya bibiyi juna. Yace mun samu irin waɗannan riwayoyi. To me ka samu ne, Ni'matullah? Ga abin da yake cewa fi anna al-Qur'ana qad arada lahu at-tahrif, cewa Alqur'ani lallai sauyi ya bijiran masa, wa kathirun minan nuqsan, da kuma da yawa daga cikin tawaya, wa ba'du ziyada, da kuma ƙarin da aka yi da yawa.
An ƙara wani abu da yawa, an rage wani abu da yawa, an sassauya da yawa. Ya ce wannan abu mun samu ne daga malamanmu, hadisi yana bin hadisi. Wa minhum, daga cikinsu akwai Abul Hasan Al'amili, wanda ya mutu a shekara ta 1140. Haisu qal, ga abin da yake cewa game da Alqur'ani, yana bayanin aqidun yan Shi'a ƙarara. Ailam, ka sani, annal haqqa alladhi la mahisa an, gaskiyar da babu makarkata daga gare ta, bi hasabil akhbar al mutawatirati al atiyati wa ghayriha, gwargwadon hadisan da suka bibiyi juna masu zuwa da wasunsu, anna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani, alladhi fi aidin nas, wanda yanzu yake a hannun mutane, qad waqa'a fihi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shay'un min at-taghyirat, lallai wani abu na sauye-sauye ya tsayu a cikin wannan ƙur'anin bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa asqata alladhina jama'uhu ba'dahu kathiran min al-kalimati wal ayat, sannan waɗanda suka tattara ƙur'anin nan sun katsar da da yawa daga cikin kalmomi da ayoyi. Wa innal qur'ana al-mahfuza amma dhukir, lallai ƙur'anin tsararre daga abin da aka ambato, lallai ƙur'ani tsararre daga abin da aka ambato, almuwafiqa lima anzalahu Allah ta'ala, wanda yayi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ma jama'ahu Aliyun wa hafizahu ila an wasala ila ibnihi, ma jama'ahu Ali illa Aliyun wa hafizahu ila an wasala ila ibnihi Hasan. Na akwai illa a wurin, a gyara. Ban san naku akwai? To a ƙarata. Wa innal qur'ana al-mahfuza amma dhukir, lallai alqur'ani tsararre daga abin da aka ambato, almuwafiq lima anzalahu Allah ta'ala, wanda yayi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ma jama'ahu illa Ali, babu wanda ya tara wannan qur'anin sai Ali radiyallahu an. Wa hafiza, sannan ya kiyaye wannan qur'anin, ila an wasala ila ibnihi al-Hasan, har sai da qur'anin ya zo ga ɗansa Hasan, liman na biyu kenan. Wa hakaza, hakan nan ne, ila an intaha ila al-qa'im, har sai da qur'anin ya ƙare zuwa ga Muhammad bin al-Hasan al-Askari, liman na 12 wanda yake cikin Kurfi, cikin kwazazzabo. Wa huwa al-yawma indahu, kuma shi wannan ƙur'anin a yanzu, a yau da kake ji, ba sai gobe ba, yana wurin wannan limamin na 12, salawatullahi alai. To ai kaga musulmai ba su da abin da za su yi dogaro kenan. Ba ku fahimta ba? Babu abin da musulmi a yau zai yi dogaro da shi akan wannan magana ta Shi'a, tunda ƙur'ani na wurin liman, liman na cikin Kurfi a ɓoye, ya ƙi ya bayyana wa da mutane har sai in ya taso ya yaƙi sunna ya taimaki Shi'a, sannan fa a lokacin ne zai fito da ƙur'anin. To sai ka tambayi 'yan Shi'a, to kuma 'yan Shi'an da suka mutu tun wasu shekaru fa, da waɗanda suka mutu a jiya da yau, da waɗanda za su mutu a gobe, su sun mutu akan mai kenan tun da babu shari'a? Kaga ba dai zaka ce shari'a bata iso ba, ta iso. Ba za ka ce baka same ta ba, ka same ta, amma tana wurin wane ne? Tana wurin na Kurfi. Wannan uzuri ne a gaban Allah. Wa fi akhir al-qarn al-thalith ashar, a ƙarshen ƙarni na 13, waqa'at al-fadihatu al-kubra lish-shi'a, fallasa mafi girma ta auku ga Shi'a, حيث ألف شيخ شيوخ الشيعة حسيني النوري الطبرسي، ta yadda yake wani malami daga cikin malaman Shi'a ana kiran shi Hussein Annuriyu Tabarisi, Ya mutu a shekara ta 1320. Allafa mu'allafahu dakh, ya rubuta littafinsa mai girma, fi jami'i i'tiqadi shuyukh shi'atihi ala hadha al-kufr, a cikin tarayyan malamansa na Shi'a akan wannan kafirci. Wasamma, ya kira wannan littafin Fasl al-Khitab fi tahrif kitab Rabbil Arbab, tantancewan magana fi isbati tahrif kitab Rabbil Arbab, a cikin tabbatar da cewa Alƙur'anin nan an jirkita shi, an yamutsa shi, an hautsina. Wa qala al-khabis fi muqaddimati kitabi, wannan mummunan malami sai ya ce a cikin magabacin littafinsa: hadha kitabun latif, wannan wani littafi ne sauƙaƙa, wa sifrun sharif, sannan littafi ne mai daraja. Amilto, na rubuta shi ne fi isbati tahrifil Qur'an, a cikin tabbatar da jirkita Alƙur'ani, wa fadayihi ahlil jawri wal udwan, da kuma fallasan ma'abuta zalunci da kuma ƙetare iyaka. Wa asmaito, na sanya wa wannan littafi suna Fasl al-Khitab fi tahrif kitab Rabbil Arbab, tantancewar magana a cikin tabbatar da jirkita littafin Allah Ubangijin wato abai baɗai. Waja'altu lahu thulutha muqaddimatin wa babain, na sanya masa muqaddimoma guda uku da baboba guda biyu. Wa auda'tu fihi min bada'il hikma, na kuma sanya daɗaɗan hikinkimo a cikinsa, ma taqarru bihi kullu ain, abin da dukkanin idanu za su sanyaya da wannan abu wanda na rubuta. Wa arju mimman yantaziru rahmatullahi almusi'un, ina kuma kwaɗayi daga waɗanda suke dakon rahmar Allah waɗanda suka munana ayyuka, an yanfa'ani bihi fi yawmi la yanfa'u malun wala banun, Allah ya amfane ni da wannan littafi a wannan yinin da dukiyoyi da kuma yara ba za su amfani mai shi ba. Kaji fa, ka rubuta sharri kuma wai kana neman Allah ya amfane ka da shi. To Allah ya amfane shi da sharrin shi a can. Wannan magana ta zo a cikin sahifa ta 1 a cikin muqaddima. Fa asbaha hadha alkitab, wannan littafi sai ya waye gari ya zanto aran, wato aibi ne, wa shinaran, ya kasance wuta, mummunan aibi ne, ala shi'ati abada dar, akan yan Shi'a har abada. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibansa sai ya zo ya yi maza, saboda duniya ba ma Iran ba, littafin na fita aka yi musu ca. Wani ɗalibinsa ko a Gabazark ne suke kiransa ko wane ne oho, suna ne nasu can na ajami. Sai ya maza ya rubutu ya ce a ai wai shi ya samu malam sun tattauna, malam ya tabbatar masa da manufansa, sai kuma wa kana yanbaghi lahu, ya kyautu ga malam ya ce ya canza suna. Sai shi malamin nasa, don shi Nuriyu Tabarsi din malaminsa ne, sai ya sake rubuta wani littafi ce kai kar ka ari baki na ka ce min albasa, abinda ka faɗa ba shi nake nufi ba, ni abinda na rubuta shi nake nufi na cewa Ƙur'ani bai cika ba. Ya sake sakin wannan littafi. Muna fahimta? Tambaya ta 10, na'malu minkum ghafara Allahu lakum, muna nema daga gare ku Allah ya gafarta maku, talkhisa mu'taqadati shuyukh shi'a, da Allah ka dunkule mana manufofin malaman Shi'a haula wujudi tahrif, akan samuwan canji cikin Alqur'ani, wan naqs, da kuma tawaya, wa ziyada, da ƙari, fil Qur'an, a cikin Alqur'ani. Jawab qala, mala sai ce qala shaykhuhumul Mufid, malamin su wanda ake yi wa laƙabi da Mufid ya ci, wato Muhammadu Nu'man kenan. Aqulu, ina cewa innal akhbara qad ja'at mustafida, Lallai labarai sun zo masu bibiyan juna an a'immatil huda min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga limaman shari'a daga tsatson Annabi alaihi salatu wassalam, bi ikhtilafil Qur'an, da sabanin Alqur'ani, cewa Alqur'anin nan ya saba, wa ma ahdathahu ba'd az-zalimin fi, da kuma abin da wasu daga cikin azzalimai suka aukar a cikinsa, min alhas, na shariya, wan nuqsan, da kuma tawaya. Wannan magana ta zuwa cikin Awailul Maqalat, sahifa falle ta 80 da kuma 81, a cikin babi na alqawlu fi ta'lif alquran, zance a cikin rubuta alqur'ani. Wa qala aida, sannan shi ya ce, shi an-Nu'man: wattafaqat al-imamiyya, yan shi'a imamiyya sun tattaru, ala anna a'immat ad-dalal, cewa limaman bata da banna, sahabbai kenan, khalafu fi kathirin min ta'lif al-Qur'an, sun saba a cikin da yawa daga cikin rubutun Alqur'ani, wa adalu fihi an mujib tanzil, sannan suka bauɗe a cikinsa daga abin da ya wajaba na sauka, wa sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sun bar sunnan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa ajma'atil mu'tazilatu wal khawarij waz zaidiyyatu wal murji'a, da mu'tazilawa da khawarijawa da Zaidiyya da murji'a, wa ashabul hadis, da malaman hadisi, sun tattaru ala khilafil imamiyya, akan saɓanin matafiyan 'yan shi'a, fi jami'i ma adadna, a cikin dukkanin abubuwan da muka lissafo gaba ɗaya. Wa qala shaykhuhum al-Amili, malamin su al-Amili ya ce: wa indi fi wuduhi sihhati hadha al-qawl, ne kuma a wurina a cikin bayyanan ingancin wannan magana. Wace magana kenan? Na cewa Qur'ani bai cika ba. Ba da tatabbu'il akhbar, bayan na bibiyi hadisai, wa tafahhusil athar, da kuma hankaɗo hadisai, bi aisu yumkinul hukm, ta yadda za a iya yin hukunci, bi kaunihi, cewa a ce Alƙur'ani bai cika ba, min daruriyati mazhabit tashayyu, yana daga cikin wajibi ga ɗan shi'a ya yadda da wannan magana. In ma baka yadda da maganan ba, kai ba ɗan wane ne ba? Ba ɗan shi'a ba. In ji Sheikhul Amil ya faɗi wannan magana, cewa kafin ma ka zama ɗan shi'a cikakke, ya zama babi ne ginshiki na dole ka yadda da cewa Alƙur'ani bai cika ba. Wa annahu min akbari mafasidi ghasb khilafa, sannan kuma yana ɗaya daga cikin mafi girman ɓanna na ƙwace khilafanci da aka yi bayan an sauya Alƙur'ani. To akwai wani mutum da yake da bakin da zai magana ce ya yarda da Alƙur'ani? Ban ji kuwa ba. Shi yasa Shaykhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Shaykhul Harrani rahimahullah yake cewa: la yakunu shi'iyyu shi'ayyan illa idza kana fasid al-aqli wal muru'a. Dan shi'a baya kasancewa cikakken dan shi'a sai ya rasa hankali da kuma mutunci. Ka ɗauki waɗannan ma'aunan guda biyu ka gani, wanne ne ɗan shi'a yake da su, hankali ko mutunci? Muna fahimta? Za mu dasa aya nan insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wani ya aiko da tambaya yana cewa wai malam, mai zai hana da Allah idan 'yan shi'a sun fito irin muzaharan nan da suke suna zagin sahabbai, a tunkare su a buɗa, wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu ya mutu? To ba sai an yi wannan ba. Don mutum baka ga yadda Huyai bin Akhtab ya ƙare ba? Shi mahaifi ne ga Safiya bintu Huyai, ita kuma mata ce take ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da aka zo a Banu Quraiza, Yahudawa ne suna zaune garin Madina. Duk wani sharri da ka sani su suke shirya wa musulmai, su haɗo kitifi da gunzugulu su zo su yi abin da za a yi.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya zo ya killace garin gaba ɗaya. Wanda ke ciki bai fita, wanda ke waje ba zai shiga ba. Suna da wani shugaba ana kiran shi Ka'ab bin Asad. Sai ya zo ya same su ya ce, kai jama'a, mutumin nan ba za ku iya faɗa da shi ba. Abinda nake gani, a yi ɗayan abu uku: ko dai ku sauka ku bi shi akan hukuncinsa, ko kuma a ku tarkata ku fice garin Madinan nan, ko kuma a buɗa tsakaninku da shi, wanda ya rinjayi wani sai ya galaba. Sai suka ce ba ɗayan uku da za a yi. Ya sake cewa da su, kun fasan cewa shine annabin nan da kuka samu a cikin littattafanku, don me ba za ku bi shi ba? Suka ce ba za mu bi shi ba, ba za mu yaƙi da shi ba, ba kuma za mu bar garinmu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mutane suka taru suna cewa, to ya Rasulallah, a dai duba gari an killace shi, a duba. Annabi ya ce alaihi salatu, to abin da zai faru, a nemo Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu ba shi da lafiya, aka ɗauko shi akan jaki saboda an harbe shi da mashi. Ya dunguro, ya dunguro, yana tahowa kan jaki, mutane suka kewaye shi suna cewa, ahsinil jiwar ya Sa'ad, ka kyautata, kaga mutane ne an zauna lafiya da su, an yi kaza. Annabi ce duk hukuncin da Sa'ad ya hukunta ku je, na yadda. Kowa na magana, kowa na magana. Wato ina son nuna maka cewa don mutumin da ya fito na fito da Allah subhanahu ta'ala, ka bar shi da ikon Allah, ka ga yadda zai kare. Da kowa ya kare, sai Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu sai ya ce, to laqad ana li Sa'din alla yakhafa fillahi lawmata la'im. Lokaci yayi wa Sa'ad bin Mu'az radiyallahu an ya zamana cewa cikin magana ta gaskiya ba zai yi shayin kowa ba. To mutane na jin wannan magana sai suka ce, a to wannan hukunci na Sa'ad duk yadda aka yi zai zafi, zai zafafa. Sai Sa'ad ya ce, to dukkanin ku nan yanzu ne kuke saurare? Aka ce eh. Ya kalli annabi ce, ya Rasulullah, ni yanzu ake saurare? Eh. Ni yanzu zan yi hukunci, hukuncin da ne kowa ya yadda? Ce an yadda. Ce to na hukunta a kashe mazaje, a kama mataye, sannan an shi dukiya. Annabi ce hukuncin nan da kai daga sama irin hukuncin da Allah ya zartar kenan. To mahallu shahid, akwai Huyay bin Akhtab wanda yake shi mahaifi ne ga matar manzon Allah Safiya radiyallahu anha. Bari mai da ku baya kaɗan. Shi a lokacin da annabi ya zo alaihi salatu wasalam, yana da wani ɗan uwa Yasir, sai ya tura shi, sai yake cewa ita Safiyan nan kafin annabi ya aure ta tana ba da labarin babu mafi soyuwan halitta a wurin mahaifinta irinta. Sai Huyai ya tura ɗan uwan shi Yasir ya ce, kai, ka je ka bincika mana ka ji, wai wannan mutum da ya zo yana ta hargogi yana komaji, annabin Allah ne da gaske ko yaya? Yasir kaninsa sai ya tafi, da ya bincika ya tabbatar, ya tabbatar, ce kai, wannan mutum fanna ga manzon Allah ne, saboda duka sifofin nan da muka karanta na sami mutumin nan da su, amma me kake gani ya kai yaya? Sai shi Huyai yake cewa, ai wallahi ko da dai manzon Allah ne za mu taya kanshi bakin rai bakin fama, ba za mu yi imani da shi ba. To ina son gaya muku yadda ya ƙare. A lokacin nan sai aka dinga jan su ɗaya bayan ɗaya, aka haƙa rami babba, duk wanda aka kashe a tura a rami, duk wanda aka kashe a tura a rami. Sai suna tambayan wannan shugaba nasu, wai me ke faruwa ne? Sai yake cewa, har yanzu ku ba ku da hankali? Amma tarawna alqa'im la yanza wa dhahiba minkum la yarja. Ba ku ga cewa wanda ya yunkuri baya kaiwa ba, wanda kuma aka ja bai dawowa? To ai dalili ne akan kashe su ake ai. Daga cikin su akwai Huyai, aka zo da shi a daddaure a cikin ankwa, shi mijin Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi, aka zo da shi. Bayan an zo da shi, yana da wata ainihin riga mai tsada, sai ya bubbula ta saboda gudun kada ma musulmai su ƙaru da ita. Aka zo da shi a daddaure. To ina son nuna muku tsayuwa da kuma Wato ainihin aƙida da tsayuwa irin ta kafiri. Kashe shi ra'ayi. Ya gama faɗa da Annabi salam, aka zo da shi, sai ya tashi kawai ce, to ya ko mutane, la ba'as bil amr, kada hankalin kowa ya tashi. Gashi a daure fa, kamata ya ce ya Rasulullahi ka yi haƙuri zan musulunta. A bai taɓa nadama ba. Ya ce ya ayyuhan nas la ba'sa bil amr, kitabun wa qadar. Wannan wani al'amari ne wanda an hukunta shi, kuma ni ba zan zargi kaina akan na yi faɗa da kai ba, ban taɓa nadama ba. Amma sai faɗo ta magana, sai ce man yughalibillaha yaghlibhu Allah. Dan mutumin da ya fito da fito da Allah, ta Allah yakan yi rinjaye a kansa. Aka zaunar da shi, aka yi masa yankan rago. Kaga ashe da kanshi ya sani kalma ce ta fito a bakin kafiri, ya mutu kan kafircin. To ashe kenan ba sai ka tsaya kana ta wani ihu kana faɗa ba, ka bari ka ga duk mutumin da ya sanya zagin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gabansa, to ka tsaya ka ga yadda zai kare. Muna fahimta? Sai tambaya a cikin masallaci. Akwai tambaya cikin masallaci? Wannan tambayan ban gane ta ba. Wai assalamu alaikum malam, dan Allah akwai waɗanda amfani da GSM bai shafe su ba ne? Ban gane maganan ba. Akwai, ok, to na'am, ma'ana kan maganan doka ce kenan ake magana ko? Kila an ga wani yana amfani da waya, shine ake tambaya akwai waɗanda doka bai shafe su ba ne? Ina jin ma'anar maganan kenan. A doka ta shafi kowa. Don mutumin da yake masallaci a yanzu bai kyautu ya mana amfani da waya ba. Doka ba ɗauke ta kan kowa ba, shi sa kaga ni ma an na zo sai in ci kuku na wansa.
Ya assalamu alaikum.
Na'am.
Wato ina jin yayi amfani da saboda wannan karatu da muka ɗauka na yanzu da ake yi.
Na'am.
Kuɗin mu ya ƙare, to yanzu mun yi renewal. To shi mutumin da muke ba ɗin na nagarta ya zo ya yi kira ni ya kai su wajen huɗu. Gaskiya ni kuma nake ɗauka wayata. Sai da ji malam ya riga ya idar, sai na fita waje, sai na kira shi, sai ya ce gashi nan, sai na bashi kuɗi ya tafi.
Na'am.
Ce shi ya ganni na yi wannan ne.
Na'am.
Wanda wannan dama ke gani. To akwai dalili tsakani ga Allah. Wannan dalili shine wannan bawan Allah shine yake sa wani a nagarta. To shine malam ya zo ya ce to a neme shi in bashi. To muna karatu ya kira ni, ya kira ni, ya kai su biyar ban daga wayan ba. Har sai da ji malam ya kai ƙarshe. To sai na fita waje domin in bashi, domin ya gaya min cewa gaskiya ba zama zai ba, zai wuce. To shine sai na tafi na je na kira shi, sai ya ce gashi nan, sai na ɗauki kuɗin na bashi. To shi
Ina jin ba kowa ya ji maganan ba. Eh, ma'ana akwai kuɗi da za a biya na wannan karatu, shi kuma mai ansan kuɗin ya zo ya ta kira, ya ta kira, bai ansa ba. To shi da ya duba tunda wayan na silent, sai ya ga cewa shi ne ya zo, sai ya fita dan ya bashi wannan sako na wannan karatu. To ina jin sai mai tambaya ya ankare, sai ya rubuta wannan tambaya.
shi ne dalili.
To ad-darurat tubihul mazurat. Eh, lalura in ta zo ta kan dan sassauta wasu abubuwa. Eh, na'am. Yana cikin Kurfi na Kurfi. Eh, na'am. To ai ita ce maganar da na yi, na ce to waɗanda suka mutu daga cikin 'yan Shi'a kafin na Kurfi ya bayyana, su mai matsayinsu? Tunda sun mutu ba shari'a, tunda ƙur'anin nan ba shi ba ne sahihin ƙur'ani, yaya suke? Kuma ba wanda ya san sanda zai fito sai su, saboda wai akwai wasu ɗaiɗaiku sukan je su kai mai wasiƙu su ba shi, shi ma ya ba su ansa a hakan a cikin Kurfin. Wa alaikum salam. Iya, wannan ya tabbatar da riwaya. Ban fahimci maganar ka ba. Eh, riwaya da suke rawaitowa ibada.
Eh, ai dama ai yanzu su ai ba su ma san matsayin su bai. Ai yanzu duk abin da suke yi ba san matsayin su ba, tunda yanzu ba su a wurin su ba su da Qur'ani. Kaga ashe dan ka ce da shi ba musulmi ba, ka yi laifi, tunda sahihin Qur'anin da ya yarda da shi yana wurin na Kurfi, shi kuma na Kurfi ba zai fito ba duk sai kowa ya kare. To kaga ibada kenan babu ita. Na'am.
Malam, to su 11 baki ɗaya babu wanda suka koya Qur'ani ne, sai a samu wanda zai koya musu wani abu daga ciki.
Ban ji ba.
Su 11
Limamai 11. Eh.
Tunda na kurkun ya riga ya koye.
Eh.
Su 11 babu wanda suka ɗan koya ma wanda saboda a samu.
A'a, su 11n ai abin yadda ka san wai kamar kunzugu ne na mata. Naki ke kika san shi, na wancan ma ita ta san shi. Kaga kamata ya a hankalce, tunda dukka kowanne limami yana da sahihin Qur'ani, ya kamata ya koya ma wasu daga ciki. To amma yadda zaka gane gurbatan Shi'a, kowane liman in ya zo shi sai ya ɗauki Qur'ani sai ba dan uwan shi liman, shi kuma sai ya riƙe, amma ya tara mabiya su ba su da shari'a, shi kadai ke da shari'a. In ya ƙara ya rasu, shi ma wancan shi ke da shari'a. Haka dai tafiya tafiya har dai aka baiwa na Kurfi, yanzu shi ke riƙe da abin. Yanzu duk mabiyan da suka bi waɗannan limaman, limaman sun dinga yaudaran su ne, suna ha'intan su don sun ƙi su karanta da su Alƙur'ani.
Malam, to daga nan ai su ma imaman sun zama kamar suna ha'intar su kenan, ba sa tare da su.
To ai ba su gane haka ba.
Duk wanda bai baka ya koya maka addini baya tare da kai.
Abin da ba su gane ba kenan. Na'am. Alaikum salam. Kai, ba na jin ka kwata kwata. Eh, yanzu ai a wurin yan Shi'a da yin bauta da rashi duka ɗaya ne, tunda babu ibada, babu constitution yanzu. Kaga su duk abin da suke yanzu a lalace ne. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.